Wanda ya shirya shirin Tahir I Tahir, yana zuwar muku ne cikin aikin hikimar daraktan shirin Awwal D Yakasai.
Ya ku yado ka bar na ba maka, na ba maka, na ba maka.
Ku mallaki naku ku sha kallo daban irin haka a ciki Maryama ta Ado, Maryama ta Ado.
Kin san
Aka yi na ganka haka Lokacin bacci ya Me yake faruwa?
Bacci ya ƙi ba. Wallahi na kasa bacci. Baka da labarin Ummi bata dawo ba har yau?
Bata dawo ba.
Wallahi wurin kwana.
Ai kuma gashi 'Yan bodin sun dawo.
Sati ɗaya da yin hutu. Sun dawo.
Gabaki ɗayansu sun dawo. Nan ga Atinan nan ta dawo, ga Lami nan ta dawo, na Shanasha ma ta dawo. Indoko har sun dawo, sun yi tafiya Bauchi.
Allah.
Allah. Amma gaskiya ka bincika wannan lamarin.
Bincika kuma na yaushe? Wayan ma da nake dan buga a ƙawarta in same ta, na buga ɗazun nan take ce min wai ba sa tare wurin kwana 4 ke.
Hanya ba matsalar network ne.
Network na yi magana da ita.
Gaskiya
ai ba matsala a nan.
Ka je ka bincika.
Yanzu abin da nake so ka taimaka min Habu. Kaga kai kana shiga birni kusan kullum ma ne. Ka san mutanen nan, ka san wasu abu. Taimaka ka shirya gobe fito mu shiga birni mu je mu duba. Wannan karatu in bare ba a gura da shi. Irin masifa ce wannan. Da Allah Habu, abin da na zo ka taimaka min da shi. Hankali na ya tashi.
Ba wani abu, zan taimaka Zan zo, za mu je Bauchi.
Da Allah. Yanzu Jamila, saboda Allah a ce Ummi kusan sati ɗaya kenan bata koma gida ba. Wannan ai ba tsari ba. Ki duba fa irin wahalar da na sha kafin na ma gano inda, duk da ke an fi sanin ki abu. Kuma ke nake wa waya da tambaya ko Jamila tana nan lafiya, ba ki taɓa gaya mun haka. To yanzu dai gani. Ummi, me yake faruwa?
Gaskiya ba zan iya maka komai ba. Rayuwar Ummi gabaki ɗaya riga ya canza. Ummi ta riga ta zama abin da ta zama. Yanzu haka magana da nake gaya maka, Ummi ta tarawa ta je ta kama gida. Iya inda ka sani kusa da mu a nan baya, ba ma ita ta kama ba, samarinta suka kama.
Ummin da kanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina zan ganta, ina ne takamaiman gidan?
Kusa da inda kake zuwa kake samun mu. To gidan yana nan a cikin bayan, kana kwana za ka ga gidan. Gidan yana nan a cikin bayan gidanmu.
Ba zai yi mu je da ke ba, Jamila?
Gaskiya zuwa da ni nake gani akwai matsala. Saboda ni kawai sun ta koma wannan gidan, ni ba na zuwa, ba na shiga harkanta.
Haka.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da kai naka a yanzu.
Da Allah tambaya nake.
Wa kake tambaya?
Ko Ummi nan ne gidan su Ummi?
Da kai na?
Ummi yayanta ne.
Wace ce Ummi?
Ummi, Ummi.
Wai Ummi Big Girl?
Ta canza suna ne.
Ummi Big Girl? Kake neman Ummi a haka? Ina tana tare da baki, kila za ta fito.
Na gode.
Jiya na ta yi daɗi. Wallahi, kin san me? Club ɗin nan. To eh, yarinyar nan ta zo kuma kake ba ina ta rawa ta
Ya
Haba hajiya.
Ko kuma menene?
Karatun kenan? Wannan ne karatun da kika ce za ki zo min ki? Wannan ba shi. Wai wannan.
Kai gafara da Allah, da Allah gafara. Me kake tambaya ta? Kai me ɗinta da za ka zo kana tambaya ta ni waye? Kai baka san ni waye ba? Yayi. A da kawai yake shi ma?
Eh, daga can ya zo.
Lallai gaskiya ne.
Bari jira ki.
Yanzu Ummi, wannan rayuwar da kike tunani, wannan abin da kika zo yi, kina tunanin wannan za ta fishe ki? Ki tuna fa baki da kowa a duniyar nan da ya wuce. Amma kin zo kin manta komai, ke kin sha ruwan birni. To billahi lazi ina gaya miki, Yanzu nan zuwa na da dai ba abin da zai hana ni tafiya da ke.
A'a kaga, look, haba Usman, ya za mu yi haka da kai? Me yasa da zaka zo ba za ka gaya mun ga kanan zaka zo ba?
Sai na sai Jumal, sai ma na gaya miki.
Ah, to ai rayuwar birni da ta kauye ba iri ɗaya ba ne Usman. Sai ka gaya mun ga kanan zuwa sai in san da zuwa ka, amma yanzu ka zo ka, haba Usman da Allah.
Sai na gane. Wato rayuwa ta canza kenan. Yanzu Ummi, duk girman ki da ƙauye da irin tarbiyyar da kika samu a gida ta canza saboda kin sha ruwan birni.
Kaga Usman, da Allah kai da wa ka zo? A wani hotel ka sauka?
Ki mana ba ni da wani aboki na muka.
To, yanzu zaka je gidan abokin naka kenan?
Na ce miki ba baran tafi sai tare da ke. Ba inda zan baran ba ƙofar gidan nan ba sai kin kwaso kayan.
Na ji mana, na ji, na ji.
Kin san irin wahalar da na sha kafin ma in gano inda kike? Wayar da nake dan buga mai kin canza, an ce kin canza waya, kin sai waya. Kin taba kira ko ki ji inda muke? Kusan sati 2 kenan ba ki.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Dan Allah ka tsaya ka ji, ka gani gobe da safe idan gari ya waye ka shirya ka taho, zan tattara kayana in na fito daga class sai in bi ka mu tafi mana. Sai na report mana kafin mu tafi gida.
To nan makaranta ce.
Sweetie.
Oh no, nan wajen eh. No, nan wajen kawai abin nan ne. Gidan da muke ciki ne.
Allah okay.
Ka gani za mu shiga class ne ka ji.
Ya zai ke ɓata rai tafiya nan.
Haba Alhaji, ai dole na ɓata rai. Kaga wancan tafiyan da muka yi, wallahi tallahi ni ban ji daɗin tafiyan nan ba kwata kwata. Ka ji ka sauke ni a hotel mai hayaniya, zunzurutun hayaniya, wallahi ba na iya bacci fi sabilillahi.
Ban da ke big girl, a wannan gari akwai hotel ɗin da ya fi wannan ne? Iya abin da suke da shi kenan, amma wannan karan fa Nifcon za mu je fa.
Kwana nawa za mu yi?
Sati 2 nan gaya miki big girl. Eh, komai gashi sai abin da yake so.
Confirm.
Confirm.
Za su yi wasu kayayyakin a can kenan.
Eh, mun je komai na.
Usman. Usman, me haka? Haba Usman, me yake damun ka da Allah? Na ce ka bari gidan nan zan taho da kaina, amma ka zo ka sa ni a gaba sai ka tafi da ni. Me wannan abun kenan fi sabilillahi? Ni fa gaskiya kaga Usman, ni fa gidan nan ba zan je ba. Ka sa ni a gaba sai na tafi kauye, akan me zan tafi kauye? Ni fa yanzu abincin kauyen nan ba iya cin sa zan yi ba. Fi sabilillahi. Kaga ni fa ba uwa nake da shi balle uba ba, saboda haka ba za ka takura mun ba. Yawwa, na gaya maka kenan, uwa nake da shi balle uba.
Kai, kana hauka ne? Waye ubanka a garin nan? Shi ne za ka mare ta? Bari ka gani. Da ni kake magana.
Kuma wallahi ba abin da zai hana ni tafiya.
DPO, da Allah ka turo min mutanen ka yanzu yanzu. Eh, hostel ɗin nan na bayan makaranta da ake haya.
Kuma za ki ga wannan.
Eh, tawarwara road. Za ka gani mu ne garin nan.
Alheri.
Ba zan wallahi tallahi sai na tafi. Ba zan je kauyen ba, ai ba kai kayan ba, ai ba na ya mutu. Wallahi ba kai sai ka mai
Za ka ga abin da zan maka.
Malam wannan ka
Ko ma wace ce sai ka zo a gabana, ka san ko ni waye? Ko waye? Ko kanwaka ce, ko kanwaka ce mun ka san mu ka san.
Wallahi sai na tafi, ai ba baba na ba ne kai.
Na ga inda
Ai baba na ya mutu wallahi.
Ina ga miki.
Kai.
Tafiyar take da wuya kama da wata matsananciyar rashin lafiya wayanda dukkan samarin da ke hure mata kunne da manyan alhazan birni suka kama gabansu dare ɗaya. Wannan ya jawo su kanta ƙawayen nata suke gujinta, suke kyamarta, har suka yanke shawarar rabuwa da ita ta kowane
Rage shigowa ne ba za ta riƙa koran mana jama'a ba. Ni kawai abin da na yanke za a je a yadda ita ne yau da daddare.
Dama ni ma warin ya dame ni, dan dai kawai ban yi magana ba.
Yawwa, to ki je ki gaya ma sauran su shirya yau da daddare za a fita a yadda ita. Dan gaskiya ba za ta riƙa zuwa tana korar jama'a daga gidan nan ba.
Ai ko zan gaya musu.
Dan da ma tuntuni abin da na yanke kenan, na shi yasa na ce bari in kira ki in gaya miki. Ki shiga ki gaya ma kowa su shirya yau za a je a yadda ita.
To zan gaya musu, dama ni ma warin ya dame ni.
Zai yi
jama'a magana dan dai kawai na yi shiru ne.
To
Abu ya ta cika mana ciki, warin mutum ba na dabba ba.
Ki je ki gaya musu su zauna da shirin.
Zan gaya musu.
Su zauna da shirin su, ba za su riƙa koran mutane jama'a ba, kowa na zuwa.
Ko ina tabbatar maka wannan yarinyar irin mutuwar da ta yi, in 'yan uwanta suka gani ba za su ji daɗi ba. To yanzu kai ai fushi ba naka ba ne, saboda haka in ka batta za ta iya shiga mummunan makomar da ta fita waccan. Don haka inda wannan 'yar uwarka ce, ina umartanka da kar kai fushi, ka ji kuɗin nan, ka yi haƙuri, ka jure. Ko ta wani hali ka tabbatar da cewa ka mai da ita gida. Domin kuwa idan kai fushi yadda ta faru akan waccan yarinyar da na baka labari a baya, to ita ma hakan zai iya faruwa a kanta, ko ma kuma ifi haka.
In Allah ya so ya yarda, na miki alƙawari ba zan koma ba sai tare da ita ta kowace irin hanya kuma insha Allah. Ko da zan rasa rayuwata a kanta, in Allah ya yarda sai na komar da ita gidansu, sai na ɗauke ta daga cikin wannan mugun hali da take ciki.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah isa ka gama da duniya lafiya.
Hello? Aiki nake yi a ciki. Wallahi. Gaskiya ni ba zan iya yin mu'amala da kai ba. Saboda na ji labari kai wai in mace ta samu matsala guduwanta kake yi. Kuma yarinyar ma da ta zauna a gidan da nake haka kuka kare da ita. Eh? Mhm. Ta. Shikenan. Sai mun haɗu. Allah ya sa. Mhm.
Kin gani abin da aka rubuto. Gashi abin da suka kawo. Ana neman ₦160,000 da za ki kawo sai a wa shi mahaifin naki aiki sai ya samu lafiya.
Haba doctor, 160,000, ina za mu je da 160,000 doctor? Ba za mu iya ba. To, ka ga da safen nan ma ko ₦150 ba mu tara shi a gidanmu doctor.
To ai kin san shi harkar aiki kuma akan ce akan yi tanadi saboda lafiya. Yadda za ku yi dai ku yi ƙoƙari a samu wannan kuɗi, idan an samu sai a zo a wa shi mahaifin naki aiki don ya samu lafiya.
To yanzu ina za mu samu 160,000 ɗin ne? Shi ne nake ma tambayan kaina ina za mu samu doctor. Babana kuma ga shi nan ba da lafiya doctor. Kaɗan dai san yadda za a yi a ɗan abun nan.
Ai kamar yadda na gaya miki, ni ba ni da harka a cikin harkar shi maganan kuɗi a nan asibitin. Ni aiki na kawai a kawo lissafi a ce min ga kuɗi, ni kuma idan aka ba da kuɗi in wa mutum aiki ya samu lafiya. Wallahi ba ni da yanzu nan in na taɓa kwabo ko na yi wani abu na kwabo a cikin albashina za su cire. Wallahi.
To doctor, ni ba ma san me ma zan gaya ma ne ma doctor. Ga shi nan babana kuma ba da lafiya. To zan je gida in samu babata. Ko 'yan dabbobin mu samu ɗan sayar mu ɗan abun nan, amma mun kawo ko dai bai ɗan abu cika ba ne ɗan zaka ɗan abun nan mu ko.
To ashe ke kina da ma hanyar da za a samu kuɗin da za a yi aikin. Babu wani abu, sai ku je ku yi ƙoƙari In dai aka kawo kuɗi sai mu masa aiki kawai samu lafiya insha Allah.
To shikenan. Na gode.
To madalla. To madalla.
Alai sannu da zuwa.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya sannu.
Ya jiki kuma?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Amin. Ai na zo tun safe wallahi nake jira.
Eh.
Sai na ga ban same ka ba.
Wato na je ne saboda an samu karuwa a gidan na, an haifa min ƴa mace.
An samu karuwa?
Wallahi.
Allah sarki, me aka samu likita?
Mace aka haifa.
Allah sarki, mace aka samu?
Eh wallahi.
Madalla, Allah ya mata albarka.
Amin, amin.
Allah ya raya.
Amin, amin.
To ai likita, ai na zo da uwar gida ma ta zo ta yi ma ta zo ta ga jariri.
Ai kun zo ba sai kun wahala kanku ba.
Wallahi ƙwarai za mu zo ai godiya wallahi.
To, ba Amin, amin.
Allah ya saka da Na gode.
Amin, amin. A ba komai wallahi.
Na gode.
Ba komai. Na gode. A gaida gida.
Na gode.
A gaida gida.
Na gode.
A gaida gida.
Yanzu kin ga irin abin da yake faruwa kenan. Yanzu tsakaninki da yaron nan kafin a ɗaura aure ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninku kafin a ɗaura muku aure?
Kawu, ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi.
To wannan cikin nawa ne?
Assalamu alaikum. Ah, zauna, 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 zauna. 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 Na gajiya. Lafiya lau. Yaya an samu?
Eh, doctor, mun ɗan samu gashi.
Nawa ne wannan?
12,350.
Yau banda ke aikin da za a yi na 160,000, a ce an ɗan kawo ɗan wannan kuɗi da bai taka karya karya ba. Aiki ga ai jan aiki.
Doctor, to ai abin da muka samu kenan da ni da ma'aifiyata, duk mun sayar da abin da ke gare mu a can gida. Shine na ce to in ɗan ƙuƙurta an kawo wannan abun ka ɗan taimaka.
Rike ki gani, riƙe ki gani. Karɓi, karɓi.
Ka taimaka min. Cikin babana ya yi tsanani. In baka taimaka min ba zai iya mutuwa. In har haka ba zai iya yiwuwa ba, na amince da abin da kake nufi.
An gama. Mukulli ne na Baɗala Hotel. Duk ɗan taksin da kika tare kika ce kai ki Baɗala Hotel zai kai ki. Room 26 za ki je ki shiga, ki kunna AC, ki barbaje. Ina zuwa. Kina ji ko? Tunda yanzu komai ya kan kama. Ki haƙuri, gobe da safe an gama za a yi wa babanki aiki ya ma warke an gama. Kin ji ko? Kar ki damu.
Kai mugu, azzalimi, maha'inci, mazalinci, ka farar da tarihin da a gidana ba a taɓa samu ba. Ka lalata min tarihin gidana, ka gurɓata dukkan al'amari na gidana, ka haifar da abubuwan da ba za a taɓa manta da abin da ka yi mun ba a gidana. Amma ka sani cewa Ka gaya min a gidanka amma haihuwa an haifa ma ya mace, kuma ka sani cewa duk barnar da ka fara a gidana, ka aikata a gidana, to bashi ka ɗaukar wa kanka sai ya faru a gidanka. Ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa zina bashi ce. Duk mutumin da ya zina da yar wani sai an yi da tasa, ko da ya mata turkiya turke ta a cikin gida.
Wai mu tashi daga nan ya kamata mu ci.
Gaskiya mu duba club ɗin da za mu je, gani na gaji da nan wani.
Kai? Amma kai ba ƙaramin tsinne ne ba ne, ba ƙaramin ɗan iska ba ne kai. Yanzu banda iskanci ina yi ma magana akan hanya ka watsa mun ƙuran moto ka wuce ka taho. Ashe nan kuke kawo yaran mutane ku zo kuna ɓata su. Me wannan? Giya? Giya, giya kuke sha? Giya kuke sha? Yanzu ke saboda iskanci da kuma
Ka sake. Wannan mutum ba sa'an ka ba ne, ba ƙauye.
Yalan ki fita shi wannan daga ganin shi frustration ne kan da ke damu shi. Baby da Allah mu je da Allah. Let's go baby da Allah. Let's go.
Ka shiga hankalinka. Sai ka samu wanda zai buge ka wata rana ba ƙauye.
Allah ya kiyaye ba. Wannan ai sakarci kawai ka zo ka samu mutane ba ka san abin da yake faruwa ba, kawai ka zo ka samu mutane.
Ya ja maka shi ya ja maka shi ya kuma gobe.
Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah ka yafe mini, Allah ka yafe mini. Allah ba ka ɗora ba abin da ba zai iya ba. Na lura, na gane, na fahimci duk wannan abin da ya samu wannan 'yata ni na jawa kaina. Dama ana cewa abin da kai sai an yi ma. Hakika na gani, kuma tun yanzu na gane kuskure na. Ya Ubangiji, kai min afuwa ka yafe mini. Na san kai mai yafiya ne. Ka shira min da wannan yarinya, Allah ka shirye ta, Allah ka dawo min da ita, Allah ka dube ni, ka dube ni da idan rahamanka. Allah ka yafe mini, Allah na tuba, Allah na tuba.
Lafiya? Ina zaki haka?
Zan koma na ceci rayuwarsa kamar yadda ya ban gudunmawa a lokacin da nake da bukatarsa. Hakika ya bani gudunmawa wanda kuɗi ba za su iya sayan ta ba. Shi ne yake bani gudunmawa da wanda na roke shi, da wanda ban roke shi ba. Saka yadda zan masa shi na koma na nemi gafararsa kuma na bi umarninsa. Da dai na bi umarninsa, da yanzu ina ɗakin mijina. Rashin bin umarninsa shi ne jefa ni a cikin wannan gurɓatacciyar rayuwar da yanzu ina da damar kasancewa a cikinsa.
Waye wannan? Wace irin gudunmawa ya baki? Wace ni ba zan iya baki ba ko ba zan iya miki ta ba?
Ba kowa ba ne, face mahaifina.
Ban fahimci wannan batu naki ba. Kina nufin kina da aure ne kika kashe kika zo bariki ko kuma yaya ne?
Ta yaya zan kasance da kai da ƙaurace wanda ya siyar zuwa na duniya?
Kuma idan kika bani tabbas ciwon da ya kama shi ni ma zai iya kama ni. Kada ki guje ni dan Allah.
Ko duk yana nuna ba da manufa irin taka ba, sai dan ya ga na hau doron gaskiya da gaskiya. Idan na bi ka na kishi, ruwa za ta sha? Kai ma ina shawartar ka daga gaggauta barin wannan rayuwa, ka tuba tun kafin lokaci ya ƙure maka ka kasa bambance fari da baki.
Da kin san da wannan kika fito iskanci? Ha. Mu yanzu muka fara gashi. Suya sai ran sallah.
Subhanallah, yanzu haka yarinyar nan ta yi?
Wallahi abin da ya faru kenan. Wani mota ne ya buge ta, shine sai ya gudu. Wasu bayan Allah ne ma suka samu suka kawo ta asibiti. Kuma ƙafan ya dagargaje sosai. Ƙarshen ta ma likita ya ce sai an yanke ƙafan.
Subhanallah, Allah ya wadaran direbobin nan, Allah ya wadaran direba da zai gudu, ya biye mutum ya gudu.
To dai ya ce ba za a fara aikin ba sai an ba da 320,000 tukun.
To wannan ai mai sauƙi ne.
Alhaji kenan, 320,000 ai ba abu ne mai sauƙi ba.
Eh, to wannan gaskiya ne likita, amma ga wanda ba ya shi ba, mu Allah ya rufa mana asiri.
Haka ne, dama.
Yanzu ina yan uwan suke?
Ai sun tafi siyo wata allura wacce aka yi mata, sai da aka yi mata ta samu bacci.
Yanzu a irin ta suka je so kenan za a ƙara mata.
Eh, irin ta suka je siyo.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi, zan je in dawo ko gobe da safe sai in kawo kuɗin. To ba komai. Na gode. Na gode.
Abba, dan girman Allah ka yi haƙuri, ka yafe min. Na kuma ba zan ƙara ba.
Zainab, na yafe miki, kuma ki daina kuka. Amma akwai abu ɗaya da nake so ki yi min. Kin zo kin tarar da mahaifiyarki ta tafi biki Maiduguri. To da zarar ta dawo, ki nemi afuwarta ta yafe miki, domin ita ce a haƙƙun da ki nemi gafararta. Huɗubar da zan yi muku ita ce, a duk halin da kuke ciki, ku ji tsoron Allah, domin Allah abin tsoro ne. Kuma duk wanda baya jin tsoron Allah, kai cansa a duniya, kowaye shi. Haka kuma, ina so ke ma idan akwai abin da na miki ko wani haƙƙinki a kaina, ki yafe mini.
Abba, na yafe maka. Kuma kai ma dan Allah dan Annabi ka yafe min.
Na yafe miki. Wannan muƙaddari ne. Da ke da ɗan uwanki na yafe muku. Allah ya muku albarka.
Wannan abin ni da ban mamaki. Yanzu ku saboda Allah, Jummai ta shiga wannan halin amma ba ku iya sanar da ni ba.
Mun nemi lambobinka, duk wayoyinka da muka kira kowanne a kai.
To wace lamba kuka nema?
Mun nema mu ba mu samu ba.
Ni Allah ya tuba, da kun same ni duk ƙasar da nake a ko ina nake a duniya inda jin ba cikin halin sai zan zauna. Ba sannu.
Alhaji, naga ai yanzu bai ɓaci ba, za a ɗaukar ta a mayar da ita ko?
Da ku ina kuka kai ta ne wai?
Babban asibiti.
Babban asibiti. Kuna da mu a garin nan kuma ku je kuna fama da mara lafiya a babban asibiti?
6,000 da ya rage mana shi muka ɗauka muka kashe mata, ga yanzu ma maganin ya kusan ƙare.
6,000. To yanzu abin da za a yi. Sannu, sannu.
Zafi.
Kun ga yanzu abin da ke so da ku, ku yi haƙuri. Sannu, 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 sannu. Ku saurare ni. Bari in je in ce da abin da ya kamata a kai wani ce za a yi. Ku saurare ni. Sannu, sannu.
Ki haƙuri.
Haba Alhaji. Wato Alhaji, yau kwana 3 ka ajiye ni a nan gun, ko lecture fa bana zuwa. Haba Alhaji.
Na ajiye ki a hotel ɗin na wata 2 biya fa. Ki sha AC. Kawai sai dai ki ɗau talfon ki waya a kawo miki abinci, me damuwa ki? In ma ɗakin nan bai miki bane a canja miki. Minister of Communication ne ya kira ni. Za mu kawo internet ɗin nan da za a sa talabijin a hanya. In kana tafiya ga abin da ke faruwa.
Ni da mun damuwa na lecture ne, tunda ka ce ba komai.
Hello? To Allah ku yi magana. To dole ne sai na biya? Wata dangantaka da tsakanina da ita ta riga ta ƙare, ta zama mulkiya, me zan iya mata? Kuma kuɗin nan da nake ko ra'ayin kaina ne ba wai dole ne sai na yi ba. Dan Allah dan Allah wata magana wannan ne. Allah ya haƙuri da
Ba komai. Zauna Alhaji.
Haba. To taimako dole ne? Ni sisi na ba zan bayar ba wallahi.
Ke? Ke? Waya kake nan gurin? Me kake nan?
Alhaji, na zo ne akan magana ta.
Na gane ki mana. Sha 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 sai ki kama sai ki ga mashi kin da nuna miki nan gida. Kika zo kika kama kika rabe mutane a ƙofar gida. Kika zabo.
Kafan hawari yake yi wallahi.
Tun da kike ki baki. Sai aka yaya to.
Ne na zo in ƙara tuna maka akan asibitin da kace za a kai.
To shikenan. Jin jiki tukunna ma. Ke burin gaya miki. Duk wannan shakkencin da ake ni fa ba fa mutumin banza ba ne. Kina ji na da kyau? Da hankali na da tunanina ba mutumin banza ba ne ni. Haka kurin zan ɗebi kuɗi na jin kama in zuba wata shakki ya can ya bariki. Hauka nake yi? Hauka nake yi? Tambaye ki nake, hauka nake yi? Mu fa in kika ga fa muna amfana a fato abun fa lafiyayyen abu ne kuma mai amfani a wurin mu ba. Ba fa yanzu ba da ta riga ta zama Rajab kuma shikenan ki zo ki zaki hauka kama hanya ki tafi mata nuri. Ba za a je ba, kama hanya ki tafi ki ba. Ha? Yaron banza yaron wofi ka zaki zo ki tsinka mutane mutunci a har gida nake zo ki sami ki rashin mutunci. Ba za a je ba.
Yayi bahagon tunani na saki reshe na kama ganye. A rayuwa an ce in ka
Ba laifi wanda kin kayo min ya za a yi ma ba zan tuna ba, sai dai ki ce mini in mance, amma kuma ba zan iya ba.
Ni nai zaton mutuwa ce kaɗai take tonon asiri. Ashe masoyin kama in yayi fushi yakan canza tsari. Dan uwa na gani gare ka kira nake yi rufin asiri. In har ka ce mini baka iyawa ni ko ba zan ji daɗi ba. Mai ba tunani dama ka daina zai saka kuka. A rayuwa an ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba.
Ɗan adam yana da illa, mantawa yake akwai nadama. Duk ran da ya zamna farko sai kaga ya rufe ido da tsumma. Watan wataran ana tafi sai kaga ya taho yana ta girma. Yan uwa zan so a dinga tunani, duniya ba ta mace ba.
Mai bahagon tunani dama ka daina zai saka kuka. A rayuwa an ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Na gane mene a farko na canza ban ƙarawa. Na tabbatar ka riƙe mini rayuwa ta har budurwa. A ƙarshe dai mafitacci na mai da kai mai kama da wawa. Ka yafe min na yi nadama ba zan kuma ba.
Na barki zan tafiya ta, ke kika jawo kina ta kuka. Na damar da kin kayo yanzu ita ce da kin ka shuka. Ke ce kika sani na shiga taskun kin yi ɗauri da sarƙa. A yanzu na samu sauƙi kin yi kira ba za na zo ba.
Mai bahagon tunani dama ka daina zai saka kuka. A rayuwa an ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba.
Ashe ba hagun tunani kin kai sai yanzu duhu ya yaye.
Yayi bahagon tunani na saki reshe na kama ganye. A rayuwa an ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. A rayuwa an ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba.
Na san na yi ma laifi. Ka yafe min duk abin da na yi maka ba da san raina ba. Na roƙi danka. Don Allah. Don darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka maido ni gida. Ka maido ni ce nemi gafara wajen mahaifina. Ka maido shi ko zan mutu in gan shi kafin in mutu.
Jummai. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Kamar yadda na miki alƙawari a bayan Allah ya so da zan mai da ke gida. Kuma zan yi ƙoƙarin duk yadda zan yi ki samu lafiyanki. Insha Allah mai da ke gida yanzu ma ba shi ba ne a gabana. Inda zan yi ga na ceto rayuwarki na samo lafiyanki shine a gabana yanzu. Ki daina kuka.
Ai na san. Yafe min. Yafe min laifin da na yi ba. Ka ji tausayi na ka maido ni gida. Na yi ma baba laifi. Na bijire ma maganar shi. Ka yafe min. Ka yafe min.
Idan ba za ka damu da Allah, ina son ganin ka idan ba za
Ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka matsanta a rayuwata.
Ba yi min adalci ba. Tunda haka kika ga ya dace da ke, shi ke.
Wai me yake damun ki?
Fatima, Fatima.
Ni fa baya cikin irin tsarin mazajen fa da nake nema fa.
Wai a ce kana tare da mutum amma shi na neman hanyar da zai bi cutar da kai.
Wannan shi zai fi alkhairi.
Ruhi da Soul. Coming soon.
Allah ka ƙara salatinka ga sadiqul masaduku mai gaskiya abin gaskatawar ma'abota gaskiya, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Nasirin minallahi wa fatahun qarib. SI Movies su suke gabatar muku da wannan shiri mai nuni da alƙiblar gaskiya. Asalin Taslim kashi na biyu.
Ka san ita gaskiya kullum neman masu ita ake. Muna tare da kai, ba mu santa akwai ta tare da kai ba.
Allah ya alkawarin addinin musuluncin nan sai ya yaɗu ko ina, ko da kafirai ba sa so, ko mushrikai ba sa so, sai Allah ya yaɗa.
Babu wani ɗan halak wanda zai zo tarar da mutane suna ƙarƙashin kashe mahaifiyarsa, su ɗau abin duniya su bashi ya ja bakin sa shi. Ka sani ƙasa ta uwa ta ce, babu yadda za a ɗauki kuɗi a bani in ƙyale waɗanda suke da hannu dumu-dumu wurin halaka ta.
Asalin Taslim, Salim kashi na biyu.
Hakika na tafka rashi. Rashin da ba zan taɓa iya mai gurbinsa a rayuwata ba. Ban san ranar da zuciyata ta daina ɗaci da raɗaɗi na zogin yayana.
Ina nufin ko da hukuma ba ta komai ba game da rasuwar yayana, to dole za mu ɗauki matakin sunkuru.
Asalin Taslim, Asalin Taslim kashi na biyu. Nemi shirin Asalim Taslim don wanke tsatsar da ke da gwalgwalai a cikin zuciyarku. Shirin ya kwance wa maƙaryata da azzalumai zani da mayafi. Shirin ya shirye ne da shiryayyen mashiryi Tijjani Mai Jama'a, ba da umarni Imrana SI Ashir. Asalin Taslim, Asalin Taslim, Asalin.
Kai, ni ɗan siyasa ne kuma ɗan siyasa sai da jikamiya. Mu ba su kuɗi da ƴan gwaiwai da ƴan ƙwaya su sha. Haƙƙinsu ne.
Honorable, ƙasashen duniya da suka ci gaba haka suke.
Wanda shirin kallon shirin a cikin shirin za ku san shirin da za ku yi da zarar hakan ta faru gare ku.
What is the secret?
Asalin Taslim kashi na biyu yana
Daren farko ya zama daren saukar tauraruwa mai wutsiya. Waye ya yanke wa ango cika wani muradi ko kuma dalili na cika aure? Shiryawa Ali Lawal Rasini, ba da umarni Usaini Ali Muhammad, shirin Hayati Yakubu.
Daren amarci, daren huce takaici wanda kowace ɗiya take maye gurbinsa da farin ciki. Sai dai kash, gashi ni ko tawa ɗiyar kuka take yi.
Ni ma hawaye farin ciki ne ke fita daga idanuna. Mutum